Ba su karatu ba, wai kawai ya yi aiki a Saudiya, wai sai ka ɗauka duk wanda ya aiki a Saudiya wai ya yi karatun addini. Sai a zuwa magana sai a ce to wane eh ka dai ji abin da yaron nan Albani ya faɗi. To yanzu haka ake a Makka. Wallahi jama'a, sai da muka isa ƙasar mu Ghana, akwai 'yan Najeriya waɗanda a Shari'a Mansur aka haife su, amma wasu ba su taɓa aikin hajji ba. Wallahi wasu ba su taɓa zuwa sun ga Ka'aba ba. Tsakaninsu da Ka'aba kuma shine kamar yadda nan take da Tudun Wada. ₦20 za ka ba mai babur ya ɗauke ka. Wallahi akwai sanda na shiga cikin anguwar Shari'a Mansur, a nan kakiya na tara su ne musu wa'azi. Da wa'azi wa'azi, sai wani dattijo ya fashe da kuka ya ce wallahi wannan magana da kake faɗi gaskiya ce. Ya ce a nan ba akwai waɗanda ba su taɓa ganin kalar Ka'aba ba. Kuma billahi lazi daga wannan wurin nasu a anguwar na sauka shekara da kafa nake zuwa sallah a Ka'aba. Ya ce amma akwai wanda wallahi bai taɓa sanin Ka'aba baka bace ko fara bace, don bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa sallah a Ka'aba ba, bai taɓa aikin hajji ba, bai taɓa umara ba. To irin waɗannan ne za su dawo sai ga shi ya aje gemu haka, ya samu kallabi na Larabawa haka, ya kawo makawu ya sa. Shikenan sai ka ji ana cewa to ka ji abin da yaran nan suka faɗi. Gashi nan akwai wani shedani yana nan a nan a nan da ka shiga cikin Zariya ɗin nan haka haka nan ya ta wahalar da yara. Ya zauna a Makka. Su kuma jahilai shi ke ya zauna a Makka shine dalili. Me yayi a Makka? Shi yasa na daga cikin taimakon Allah jama'a, zamana da na rinka a garin Makka, cikin anguwannin tukari na rinka zuwa ina zama, ba shedanin halitta duk Makka irin ainihin waɗannan 'yan iskan tukari ɗin. Na'am, akwai mutanen kirki da yawa daga cikinsu, amma shedanci kaf ya ƙare akan waɗannan baƙaƙen da lalata. So ba hujja ba ne kawai a ga wani shedani ya taho ya zauna shekarar shi 30 wai a Makka, shikenan duk abin da ya taso na addini wai sai a mai da shi shine marji'i. A ce to ku kuka zauna a Makka, haka abin yake? Ku kuka zauna a Madina, haka abin yake?